Tangaran, tangaran, tangaran. Tsautsayi ne masomin rigima tangaran, tangaran siyan mai kasada tangaran, a tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, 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 tangaran.
To shi kenan malam. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ne zan yi haƙuri in koma gidan je in ci gaba da zama ni kaɗai.
Ni yanzu zan fita, amma ki ci gaba da yin addu'a. Ubangiji Allah ya kare ki, kuma ni ma zan ci gaba da yin addu'a insha Allah. Allah ya tsare ki, Allah ya miki albarka.
Amin malam.
Yau sai na dawo.
Tun daga wannan ranar na ci gaba da rayuwa a gidan inna ni kaɗai. Domin kuwa an hana Hanna zuwa wurina.
To ya lamarin abinci fa? Wane ne ke baki abinci?
Abinci ɗayan biyu ne, ko na je gidan Malam Liman na karɓa, ko kuma Hanna ta fake idon mahaifiyarta ta kawo min, ko ta aika ƙaninta yaro ya kawo min.
Okay.
A haka na ci gaba da rayuwa har tsawon wata 2 da sati 3. Kwatsam wata rana ina zaune a tsakar gida da yamma sai na ji sallaman Hanne.
Salamu alaikum. ‘Yar uwa, lafiya na zo ina yin sallama kika miƙe haka a firgice?
Lafiya ƙalau ‘yar uwa, bari in je in ɗauko mana tabarma.
Ki ɗauko mana tabarma kamar ya tambayan ki nake, lafiya?
To ki yi haƙuri ‘yar uwa, babu abin da ya faru.
Babu abin da ya faru? In zo in same ki kina zaune kina tunani ke kaɗai, in miki magana ki miƙe a firgice, sannan na tambaye ki na yi na ki gaya min abin da ke damun ki ba za ki iya gaya min ba, kina cewa ba abin da ya faru. To ƙila ni yadda na ɗauke ki ke ba haka kika ɗauke ni ba. Kuma tun da har haka ne ni zan tafi, duk ranar da kika shirya ɗauka ta a yadda na ɗauke ki kya neme ni.
‘Yar uwa, ‘yar uwa, ‘yar uwa, ‘yar uwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Me gida? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai kai kai, mene ne ya faru wai? Mene ne aka yi?
Mai gida, baka ga duk wannan yarinya, duk wani shika-shikan ciki a cikin jikin yarinya nan baka kafa ta duk ta kumbura, ga yarinya duk ta danya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yo ai ba kuka zaki ba, sai ki gaya mana waye, menene waye, ya aka yi?
Sultan ne dan mai gari.
Eh? Su me?
Salam.
Inna lillahi wa inna
Ya salam.
Sultan.
To ba su san ba annabi ya kaura? Tuntuni daman nake gaya miki. Eh? Akan wannan yarinya ki bi ta a hankali. Ki bi ta a hankali dama.
To garin yaya? Garin yaya? Sai ki gaya min ya aka yi, don saboda ki gaya mana kowaye. Don saboda a samu a sasanta. Don ba shi ba ba mai kwasa ki da wannan kayan.
Mufida, garin yaya haka ta faru wai? Eh?
Inna wata 2 ne da suka wuce ina kwance na ji an afka mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shiga uku ne
La haula wala quwata, la haula wala quwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai wallahi ya zama dole. Wallahi abin da ya shuka i girba. Dan ba zai yiwu mu zuba masa ido ya mana wannan aika aika sannan mu zuba mai ido ba, ba zai yiwu ba wallahi.
Ki daina kukan wannan. Ki daina wannan kukan. Yanzu nan zan tafi in je in samu mahaifin shi. In bai ɗauki mataki ba zan je har wurin hakimi in sanar da shi. Ki yi haƙuri, ki daina kukan, na gaya miki.
Wallahi ba zai yiwu ba. Haba, ai ba ina.
Ki yi shiru. Bari in je yanzu in same su.
To malam, wallahi in bai dan wani abu akai ba, a wuce wurin hakimi. In ya kama ma ni in biyo ka, wallahi sai in biyo ka. Dan wallahi ba zai sha banza ba, bare ne Allah ta'ala. Ya haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri. Allah zai bi miki hakinki. Za mu tsaya miki kuma Allah ya tsaya miki.
Allah ƙara nisan kwana.
Liman,
Yalla bai.
tsakaninmu da kai sharri ba ma mu ba ya koma kan 'ya'yanmu. Yanzu ɗana Sultan Malam Liman shi za ka yi wa sharri? Ka ce wai yaro na Sultan ya haura gida ya yi wa yarinya fyaɗe?
Ranka daɗe, wannan magana haka take tabbas. Sultan ya haura gidan yarinyar nan ya yi mata fyaɗe. Tabba haka yake.
Kuma za ka faɗa a gobe alƙiyama gaban Allah?
Sha Allahu zan faɗa kuma zan yi shaida akan wannan al'amarin da ya zama tushen Sultan ya yi.
Ranka shi daɗe, tuba miki, da ni da waziri, Sultan ya same mu ya faɗa mana cewa shi ya haura gidan Mufida ya yi mata faɗi. Ko ba ka ba ne waziri?
To, kaji dai.
Wannan gaskiya ne, ni da kai Sultan ya same mu ya ce ya haura gidan su yarinyar nan ya mata fyaɗe. Daidai da ɗan da yake cikinta ɗansa ne, sannan ba ɗau mataki ba zai abu fiye da haka.
Kai!
Daidai da
Kai! Munafukan banza, munafukan wofi. Yanzu da ku za a haɗa baki a ci amana ta? Ni za kuwa ƙarya?
Allah ya baka Tuba muke ranka ya daɗe. Allah ya ƙara yawa rai.
Kuna gindina, kuna ci a gindina, kuna sha a gindina, kuna min munafici? Ana haɗa baki da ku?
Ranka daɗe, babu zancen munafunci a nan. Magana ce ta gaskiya. Kuma ni zan baka shawara da ya zamanto cewa tun da Sultan ya wa yarinyar nan fyaɗe kuma yanzu ta haɗu juna biyu, to lalle ne a tattara a rufa juna asiri, ya zamanto cewa a kai amince ɗanka ya auri yarinyar nan.
Kai! Liman, ba za a yi ba. Wannan auren ba za a yi ba. Ba zan aura masa ita ba. Tona asiri? Ka daɗe baka tona, ka zama tsuliyar kaza.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Ka daɗe baka tona asirin ba. Dai inda za ka faɗa ka je ka faɗa. Ba zai aure ta ba.
To kuwa ranka daɗe, haka kace?
Ka gyara kalamanka a gabana kake, haka na faɗa.
Haka kace ranka daɗe? To kuwa ni yanzu nan zan tashi tunda abin ya zama haka. Rufa asirin ma ba zan a rufa ba, zan kai ƙara wajen hakimi birni. In gaya mai ga abubuwan da ɗanka ya yi kuma ka goyi bayan akan abin da yake yi. Saboda haka kuma sannan in yaɗawa gari kowa da kowa ya sani, yaro da babba, mace da namiji.
Wajen tona asiri ka zama tsuliyar kaza. Ka je ka tona asirin, ba hakimi kake gadara da shi ba?
Kwarai kuwa.
Ba mage ba miyan. Ka wuce gaba da hakimi.
Shikenan ai, shikenan.
Tashi ka bar min fada ta.
Billahi lazi sai na tona asiri, sai na tona asiri.
Ka je ka faɗa. Ka je ka tona.
Wallahi ba zan ki tona asiri ba.
Ka je ka tona.
Sai na tona.
Ka je ka tona.
Wallahi sai na tona.
Ka je ka faɗa duk wanda za ka faɗa ka gaya musu.
Sai na gaya duk mutanen garin nan.
Ka je ka gaya musu.
Dan gidan dakaci yayi fyaɗe, yayi fyaɗe, yayi fyaɗe, ya haura cikin gidana yayi fyaɗe, wallahi sai na faɗa.
Ka haukace.
Wallahi sai na faɗa.
Wannan tsohon ya haukace.
Ba zan fasa ba.
Wallahi ka haukace. Wallahi ka haukace wannan tsohon. Ko kuma na gode. Kun yi magana da ɗa. Na gode. Kauce ka ban wuri. Kauce.
Yau fa mun taɓo ruwan dafa kanmu. Dan ƙarshe sai mun bar fadan nan.
Ba sai dai ka batta. Ai ni nan gani nan bari.
Alƙur'an sai dai ka batta. Ba ka kai ki harara ba?
Kai ike harara, kai ike tsoro, kai ike faɗa maganar da yake faɗa.
Ya fi shan tsoron?
Ba shi Sultan in ban faɗa ba, ba mafita muka samu. Wanda ma mu ɗan faɗa mu ɗan samu sauƙi sauƙi.
Ka gani ko?
Ka gani ko Sultan, abin da nake faɗa ma kenan baka ji. Yanzu wanda bai isa ya gaya magana ba ma a kanka ya zo na gaya magana. Yanzu kamar liman ya kamata a ce ya ta kwar ƙofar gida na gaya magana kuma a kanka. Kuma ina faɗan magana kana ƙaryata ni.
Abba, kai haƙuri, ba ƙaryata ka ne ba, ni abin da na sani kawai shi na faɗa, amma idan ya ɓata ma rai kai haƙuri.
Yanzu abin da ka sani ya fi abin da na sani. Kullum ina gaya ma magana baka ji, Sultan.
Kai haƙuri Abba, ni abin da na sani kawai shi na faɗa.
To shikenan, abin da ka sani shi ka faɗa, wuce jika. Kuma ka yi kwana biyu baka da gida ba.
Mutum kawai a yi canza abin da mutum kawai.
Kai, wannan zamani, ka haifi yaro amma baka haifi halinsa ba. Yaran zamani kana nema ka rufa musu asiri amma suna nema su tona maka. Wannan zamani, wannan zamani, wannan zamani, Allah kyauta.
Shiga ka ɗauko min ita. Kin duka da kanki? Kin san sharrin da kika yi? Mafi kuskure a rayuwarki. Kin yi wa Sultan shari'a miki ciki ko?
Wallahi ba sharri ba.
Shut up! Kin san zaɓin da zan baki? Biyu, ko ki bar garin nan ko in bazar da ke inda ba za ki taɓa dawowa ba. Kuma in kin tafi kar ki sake in ƙara ganin ki a duniyarmu har abada. Kin ji ko ba ki ji ba?
Ban san inda zan je ba idan na tafi a cikin daren nan.
Babu ruwana da dare da rana, ni duk ɗaya ne a gona. Zan baki kuɗin mota ki bar garin nan a daren nan. Idan kuma kika sake na ganki ba ki yi, zan farauta ki duk inda ba ki zato. Zan baki 'yan ɗanka don rage miki zugi ki zuba.
Ban san hanya ba, ban san ina na dosa a daren nan ba.
Mu za mu ɗora ki a gwadaban da za ki tafi. Idan kuma kika dawo za ki tafi inda ba a da. Kin sani? Ana miki magana kin yi shiru, kin sani?
Na sani.
Ungo zubin nan. Irga, riƙe, dabe mana, karɓi. Kan mu ƙara ido da biyu zan sa ki a hanya. Tabba in na kuma ganin ki na kin rasa kanki. Shari'a sai dai a can. Tashi mu da bi. Dakata. Gaba. Bisa. Mu je na ce.
Daga nan suka rako ni bakin titi suka bani kuɗin mota. Suka ce da ni muddin idan na ƙara dawowa ƙauyen nan namu sai sun kashe ni. Hakan nan na ci gaba da tafiya har na samu titi. Ina ƙoƙarin tsallaka titi ne kawai sai mota ta kaɗe ni, ban tashi farkawa ba sai a gadon asibiti.
Alhamdulillah ya ala kulli halin. Allah na gode maka.
Ki yi haƙuri baiwar Allah. Wallahi ba da gangan na kaɗe ki ba. Kawai ganin ki ne a gabana. Na yi ƙoƙarin na kauce miki amma na yi duk yadda zan yi amma hakan bai samu ba.
Ba kai ya kamata ka bani haƙuri ba, ni ya kamata in baka haƙuri saboda hawa titi na yi ba tare da na duba ba.
Likita ya yi miki duk abin da ya kamata ya miki. Dama jira nake kawai ki farka in ya so sai a sallame mu. Sannan ina so ki bani lambar wayar wani naki saboda na kira shi mu kai ki gida.
Ni ba ni da kowa a duniya, ba ni da kuma wanda zan iya baka nambansa.
Ban gane baki da kowa da zaki iya bani lambar wayar shi ba.
Kamar yadda na gaya maka haka zan ƙara nanata maka, ba ni da kowane dangi a duniya. Tafiyar da ka ga ina yi ma ban san ina zani ba.
Idan na fahimce ki fitowa kike yi kenan zaki gudu daga gida ko?
Samsam ba haka ba ne.
To shikenan.
Idan ma hakan ne, ni bani da matsala, zan iya samar miki inda zaki zauna. Matsalar shine na ga ke matar aure ce.
Ni ba ni da aure.
Ke? Ya yake nema ki raina mu hankali? Ki gaya min ke matar aure bace ba.
Haka na gaya maka ba ni da aure.
Cikin da likita ya gaya min ya zube cikin waye?
Na same shi ne ba tare da aure ba.